Sunana Dauda Yusuf, the Executive Director of Mainasara Youth Empowerment Foundation, CEO kuma na Mainasara Agrochemicals da ke Ikara. Jama'a manoma da ke yankin Ikara, Kubau, Makarfi, Kudan da ƙaramar hukumar makwabciyar ƙaramar hukumar Ikara, wato Tudun Wada da ke nan a jihar Kano, barkanmu da wannan lokaci. Mun dawo zango na biyu domin mu yi magana da manoma, mu wayar da kansu, mu ilmantar da su, mu kuma sa su kan hanya domin samun ci gabansu a cikin wannan damuna. Ya aka yi da shirye-shirye da kuma jiran ruwa? Da fatan komai yana tafiya daidai. Muna yi muku fatan alkhairi daga kamfani na Mai Nasara Agrochemical da ke a nan Ikara. Kamar kullum yadda kuka sani, mu da ƙoƙarinmu shine mu ga cewa mun ƙirƙiro, mun kawo wasu abubuwa waɗanda za su ciyar da mutane gaba, wacce za su ciyar da al'ummarmu gaba. A cikin ƙoƙarinmu a wannan kamfani na Mai Nasara Agrochemicals da ke nan Ikara, mun zo da kayayyaki sababbi waɗanda domin koke da muke samu daga gurin manoma, musamman akan irin su tsargo da ciyawoyi waɗanda suke da taurin kai. Mun kai kokenmu daga kamfanin na Zembank Crop Production, wanda mun yi wa Turawa bayani a cikin koken da muke samu ga manoma. Sun kawo mana wani magani wanda zai yi yaƙi da waɗannan ciyayi masu taurin kai, kamar irin su kirikiri wanda ake da su tsargo da sauran ciyawi makamantansu masu tauri. Idan kana da irin waɗannan ciyawi a gonakinka, to bari in ce maka kayanka ya tsinke a gindin kaba. Maza garzaya ka zo kamfaninmu na Mai Nasara Agrochemicals da ke a nan gidan Sani Ahmed da ke Ikara, jikin katangar gidan Sani Ahmed, ka zo domin samun wannan irin maganin. A cikin nan ƙaramar hukumar Ikara, za ka iya zage dukkan shagunan sai da magunguna baka samu wannan maganin ba. Domin menene? Mu ne muka yi wa kamfani koke na Zembak Crop Production domin su fito mana da wannan maganin. Duk wani ciyawa da kake tunani tana da tsauri, tana da taurin kai, kamar irin dangin tsargo, to wannan maza garzaya ka zo ka sayi wannan maganin ka ɗora mata. Idan Allah ya yarda ka yi nasara da wannan ciyawa ɗin. To a jama'a masu sauraron mu ko kuma masu kallon mu, kamar yadda kuka ga wannan maganin da nake riƙe da shi, wanda na fara muku bayani cewa shine ike ciwa kirkiri, ike dagaza kirkiri, sunansa Glybank. Kuma an yi shi a kashi uku ne: akwai na sachet goyo ɗaiɗai, akwai kuma na sachet wanda ake goyo uku da shi, wannan kuma akan yi har goyo shida da shi. Kuma magani ne mai inganci, domin su Turawan da suke a wannan kamfani, mun kai koke irin na manoma da suke ba mu ga irin ciyawoyi irin waɗannan masu wahala da suke wahalar da manoma, shi yasa suka yi wa wannan magani. Idan kamar yadda na gaya muku, in zaka shigo cikin kasuwar Ikara ka zagaye shago ɗaya, biyu, uku, da wuya ka sami irin waɗannan magunguna. Amma in ka garzayo ka zo shagon Mai Nasara Agrochemicals da ke nan Ikara, insha Allahu za ka samu waɗannan magunguna. Kamar shi wannan goyo ɗayan, an yi shi ne musamman saboda su manoma masu ƙaramin ƙarfi. Idan ba za ka iya ɗaukan ko gonarka kuma ƙarama ce, kana son goyo ɗaya ne ko biyu, za ka same shi a cikin rahusa, ka ɗauki wannan ka je ka goyo ɗaya. In Allah ya yarda kuma zai baka abin da kake buƙata sosai. Sannan kuma wani albishir zan kawo muku manoma da kuma 'yan sari: idan kuna buƙata ku zo ku saya, ku yi sari, ku 'yan kasuwa, za ku iya zuwa ku gaya mana irin adadin da kuke so na waɗannan magunguna domin mu ba ku su cikin rahusa, kuma ku je ku samu alheri a cikinsa. Sannan ga su manoma kuma, a bayanin da zan ƙara muku shine, in za ka zo ka sai kamar katan ɗaya, za a yi maka sauƙi wadda za ka same shi a cikin sauƙaƙe ba tare da wani abun nan ba. Don haka in ma kaga ba za ka iya sayan katan ɗaya ba, za ku iya haɗawa kamar ku biyu ko uku, ku zo domin ku sayi katan ɗaya, ku same shi a cikin sauƙi ya kuma biya muku buƙata. Sannan a cikin wannan kamfani ne Zamba Crop Production akwai kayayyaki iri daban-daban, kamar zaɓi kashe na shinkafa. Wannan ɗan ƙaramin da kuke ganin shi sunan shi Bisban. Wannan Bisban ɗin yana da ƙarfi, yana kuma da inganci sosai ga har kuma ɗan tsame ko kuma zaɓi kashe, duka dai sunansa ne. Idan an yi amfani da wannan ga shinkafa, in Allah ya da ba ruwanka da noma, za ka iya janyo matashinka ka kwanta inuwa. Idan har ka fesa wannan, ba ruwanka da wani caca da ma'aikata a gona, wai ko su yi maka aiki mai kyau ko ba su yi maka aiki mai kyau ba. Yi amfani da Bisban, an gama kenan, na kamfanin Crop Production.
Na kamfanin Zemba Crop Production, ka riga ka sami abin da kake so in Allah ya yarda. A cikin wannan kamfani akwai kayayyaki daban-daban waɗanda aka yi wanda ba za mu iya muku bayanin su ba saboda ƙarancin lokaci, amma in kun garzayo kun zo a shagonmu na Minister Agrochemicals da ke nan Ikara, a cikin jikin katangar gidan Sani Ahmed da ke nan Ikara, in Allah ya da za mu yi muku ƙarin bayani, mu kuma nuna muku shauran magunguna waɗanda za ku yi amfani da su. Burinmu shine da begenmu mu ga cewa a cikin yankin Ikara, ƙaramar hukumar Ikara da kewayenta, har ma da makwabtanta, ba wannan shekara a Minister Agrochemicals, kamfanin Minister Agrochemicals, burinmu shine mu ga cewa noma ya bunƙasa in Allah da ta wadatar da manoma da ingantattun magunguna da ingantattun ire-ire. Mai Nasara Agrochemicals, kamfanin Minister Agrochemicals bai tsaya nan ba. Akwai ire-ire kamar irin na kamfanin Value Seed wanda ake magana na Sama 15, Sama 52 da dai sauransu. Sannan mun haɗa hannu da kuma shi ma kamfanin Premier wanda suna da Sama 15 da kuma Over 19 da dai sauran ire-ire na zamani wanda suke ake kira da su a turance improved seed, wanda idan kana yin buhu 10, idan kai amfani da irin wannan sababbin iri din, in Allah da muna sa rai da kyastin cewa za ka iya samun buhu 20 a wannan gona din, akasin abin da kake samu a wancan shekaru. Don haka ya kamata ku garzayo ku haɗa hannu da kamfanin Mai Nasara Agrochemicals da ke nan Ikara, a dukkan inda kuke sauraron mu a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Albishirinku manoma, a cikin waɗannan bayanai da nake yi, akwai kuma injinan feshi ingantattu domin manoma waɗanda suke neman injinan feshi. Wannan idan kun duba, kamfanin Lion Seal ne wanda ake cewa da shi Easy Spray. Wannan yana da inganci. Idan ka sai wannan injin feshi din, zai baka aikin da kake so ta wurin fitar da ruwa yadda ya kamata. Sannan kuma goran kansa roba ce dafaffiya wacce an yi da inganci. Maimakon ka je ka sai goran feshi mai arha, idan ka sai wannan, ina mai tabbaci za ka iya shekara 10 zuwa 15 da shi ba tare da ka samu gyara a wurin shi ba. Don haka ya kamata ku garzayo ku zo ku gani. An ce gani da ido ya fi sako. A zo a gani sannan domin a tabbatar da abubuwan da muke faɗa. Ga gonar kan feshi muna da kamfanoni daban-daban wanda idan ka saya a matsayin ka na manomi, Allah ya da zai biya maka buƙata. To manoma daga dukkan inda kuke sauraron mu a ƙasar mu ta Najeriya, muna amfani da wannan dama a madadin kamfanin Mai Nasara Agrochemicals da ke nan Ikara, muna yi muku fatan alkhairi a cikin shirye-shirye da ake yi na wannan damuna. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya sako mana da ruwan sama mai albarka cikin shirye-shirye da muke yi, kuma Ubangiji Allah ya dafa mana, ya sa mana hannu, ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ya kawo mana ci gaba da wadatar arziki a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Jama'a masu sauraron mu, za ku iya neman mu ta lambobin waya kamar haka domin samun cikakkun bayanai. 'Yan uwana manoma, kada ku manta muna nan a cikin ƙaramar hukumar Ikara, Kaduna, Najeriya.